Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da muke ɗauke da su a cikin shirin kuma za mu faro ne daga ƙasar Iran, inda aka tabbatar da mutuwar shugaban kasan Ibrahim Raisi a hadarin jirgin sama mai saukar angulu da ya faru a arewacin ƙasar. Masu aikin ceto dai sun tantance gawakin shugaban ƙasar da ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian. A shekara ta 2021 ne aka zaɓi marigayi mai shekara 63 a matsayin shugaban ƙasa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Marigayi Ibrahim Ra'isi malamin addini ne mai ra'ayin mazan jiya, wanda ake ganin shine zai gaji jagoran addinin ƙasar. Yana cikin waɗanda suka yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da mulkin sarakunan ƙasar, wato Sha. Daga baya kuma ya koma ɓangaren shari'ar ƙasar kafin ya zama shugabanta. Ya sha musanta zargin da ake masa game da rawar da ya taka a kisan gillar da aka yi wa fursunonin siyasa a shekarun 1980. A ƙarƙashin shugabancinsa ne Iran a yanzu ta kusan kai matakin sarrafa makami ta hanyar amfani da sinadarin uranium. A kuma kawo yanzu tana ci gaba da tallafa wasu ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya da makamai a yankin Gabas Tsakiya, ciki har da jiragen sama marasa matuƙa na ƙasar Rasha da aka yi amfani da su a Ukraine. Sai dai marigayin ya kuma fuskanci rikicin cikin gida da suka hada da zanga-zangar nuna rashin amincewa da mutuwar Mahsa Amini. Duk da cewa marigayin ya riƙe manyan mukamai, amma ana ganin mutuwarsa ba za ta sauya alƙiblar ƙasar ba. Iko na haƙiƙa na hannun jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da dakarun juyin juya halin ƙasar, waɗanda su ne suka fi tasiri a ɓangaren manufofin harkokin wajen ƙasar. Masu hamayya da su da ke ciki da wajen Iran za su yi fatan mutuwar shugaba Ra'isi za ta kawo ƙarshen mulkin su cikin hanzari. Sai dai masu ra'ayin mazan jiya waɗanda suka mamaye zaɓaɓɓun hukumomi da kuma waɗanda ba a zaɓa ba za su mai da hankali ne wajen tabbatar da cewa sun ci gaba da mulki. Nan ba da jimawa ba ne Iran za ta zaɓi wanda zai maye gurbin marigayi Ibrahim Ra'isi a matsayin shugaban ƙasa. Ƙasashen yamma za su zuba ido su ga kowane ne magajin marigayin.
To a gaida Raliya Zubair, inda makonni 2 bayan an soke yarjejeniyar soji tsakanin ƙasar da Amurka, ƙasashen biyu sun sanar da jadawalin janyewar. Nijar da Amurka dai sun kammala tattaunawa a shirye-shiryen ficewar sojojin Amurka daga Nijar. Hakan dai ya zo ne bayan an kwashe kwanaki 5 ana tattaunawa tsakanin tawagar Nijar ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojojin ƙasar Kanar Mamani Sani Kiyau da tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakataren tsaro na ayyuka na musamman Christopher Maya. Sanarwar dai ta bayyana tsakiyar watan Satumban wannan shekaran a matsayin lokaci da tawagar za ta kammala ficewa daga ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ma'aikatar tsaron ƙasa ta Nijar da ma'aikatar tsaron Amurka sun cimma yarjejeniyar haɗin gwiwa domin aiwatar da janyewar sojojin Amurkan wanda tuni aka fara. Don haka an amince cewa za a kammala kwashe sojojin da kayayyakinsu nan da ranar 15 ga watan Satumba 2024, in ji tawagogin biyu a cikin sanarwar manema labaran da suka fitar. Tawagogin biyu sun tabbatar da batun kariya da tsaro ga sojojin Amurka yayin ficewarsu. A ranar 14 ga watan Maris ne Nijar ta yi tar da yarjejeniyar soja da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu. Nijar dai ta tabbatar da wannan matakin ne saboda buƙatar da Amurka ta yi wa Nijar kin na ta nisanta kanta daga hulɗa da Rasha da kuma Iran. Tun daga wannan lokaci ne aka fara tattaunawa don ba da damar janyewa cikin lumana. Sanarwar ta ce tawagogin sun kuma duba hanyoyin da za su sauƙaƙa shiga da fita na ma'aikatan Amurka, ciki har da izinin saukar jiragen sama na soja. Sai dai a wata sanarwar shi ma da ya fitar jiya, 'yan sa'o'i bayan ganawar ƙungiyoyin fararen hula da shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani, haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Yamsu Sando ya ba sojojin Amurka har zuwa ranar 24 ga watan Jun da misalin 12 dare wa'adin ƙarshe da su bar ƙasar, kamar yadda wani mahalarci ya karanto yana cewa.
Muna sanar ma duniya kuma muna sanar ma da wakilan Amurka wanda suka zo, tawagarsu da ta zo Nijar da wanda suke cikin ƙasar Amurka, kowa ya je shaida. 24 da watan Juwan 2024, ƙarhe 12 dare, muna so kakaf rankatakafkinsu da sojojinsu da kayansu da civil wanda suke aiki cikin bazikinsu duka A Agadez, a Yamai, a Walam, duk inda suke su tattare kayansu, a ce ko allura ba su da a cikin ƙasar Nijar, ko mutum ɗaya ba su da a cikin Nijar.
Game da wannan kokowa ta korar sojojin Amurka kuma, haɗin gwiwar ƙungiyoyin na farar hula na M Sando sun kira ga sauran ɓangarori na al'ummar ƙasa da su shirya gwagwarmaya har sai sojin ƙarshe na Amurka ya bar wannan ƙasa.
Da 'yan ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar horar hula da malamai da dukkan ɓangare na al'umma, komi kake, birni da ƙauye, a Yamai da kewaye, a dukkan jihohi, dukkan gundumomi da shiyoyi, kowa ya tashi tsaye saboda kokowa tukuri da take gabanmu. A nan birnin Yamai, in Allah ya kai mu Laraba 22 ga wannan wata, muna saka kira duk ƙungiyoyin horar hula da 'yan kwadago da dukkan wakilan al'umma wanda suka yi na'am da wannan kokowar, za mu ɗauki wannan rana mu keɓe ta rana ta musamman da za mu tattauna domin mu yi tsarinmu na kokowa gadan-gadan domin wa'innan sojoji na mallaka su bar ƙasanmu.
Nijar dai na ɗauke da sojojin Amurka sama da 1,000 da aka jibge a Yamai da Agades. Tana ɗauke kuma da sansanin jiragen sama marasa matuƙa a yankin Agades. Duk da janyewa sojojin ta, Amurka ta yanke shawarar ci gaba da haɗin gwiwar farar hula da ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
To gaida Cima'ila Isufu.